To a yau Lahadi 8 ga watan Fabrairun shekarar 2026 kafar watsa labarai ta Progress Radio Gombe da kuma TV International ke cika shekaru 10 cif da fara watsa shirye-shiryenta. An kafa Progress Radio ne a ranar 8 ga watan Fabrairun shekarun 2016 ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Biyu. A lokacin ƙaddamar da fara kafar, tsohon ministan yaɗa labaran Najeriya Alhaji Lai Muhammad ne ya jagoranci bikin tare da halartar manyan jami'an gwamnati da shugabannin al'umma daga shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Yayin bikin buɗe kafar, shugaban hukumar ta Progress Radio Gombe Dr. Ibrahim Biyu ya bayyana aniyar kafar na samar da shirye-shirye masu ilmantarwa, wayar da kan jama'a da kuma ƙarfafa al'ummar arewa maso gabashin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ya ce kafar za ta ci gaba da zama dandalin da ke baiwa jama'ar damar bayyana ra'ayoyinsu tare da bayar da sahihan labarai da shirye-shirye na ci gaba. Shekaru 10 bayan kafuwarta, Progress Radio da kuma TV ta samu karbuwa tsakanin al'umma da masu sauraro da kuma masu kallo, inda ta taka muhimmin rawa wajen wayar da kan jama'a kan harkokin siyasa, tsaro, lafiya, ilimi da kuma ci gaban al'umma. Wasu daga cikin masu sauraro ta kafar Progress Radio sun bayyana irin jin daɗinsu da kuma irin gudunmawar da take bayarwa, musamman ma wajen yaɗa labarai masu inganci, shirye-shirye da ke taɓo rayuwarsu kai tsaye. Wakilinmu Yazid Aliyu ya tattaro mana ra'ayoyin wasu daga cikin masu sauraron kan bikin cika shekaru 10 a ɗazu.
Sunana Babangida Usman Mai Atamfa da Malikin Progress. Alhamdulillah, muna yi Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan shekaru 10 masu albarka na wannan gidan rediyo na Progress. Babu abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya karo ci gaba. An fara da ga rediyo, yanzu aka gashi ana yi da TV, shirye-shirye iri-iri suna nan sun bunƙasa. Babu abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya ƙara wa shi mai wannan gidan rediyo basira, ya kuma ƙara su wa'annan ma'aikatan gidan rediyon su ma hazaƙa da kuma haƙurin zama tare.
Sunana Maman Wakayi Hayin Kwarin Misau, ɗaya daga cikin masu sauraron gidan rediyo Progress Radio. Muna taya su murnan cika shekaru 10 da asasa wannan gidan rediyo. To muna murna sosai, Allah ya nuna mana shekaru masu albarka na gaba. Muna cikin ƙoshin lafiya, mun yi farin ciki sosai sosai. Allah ya taimaka, Allah ya taya su, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Sunana Alhaji Nasiru Uncle Toza, wanda ake fi sani da Uncle Tozan Jewelries. Da farko yana mika godiya ga Allah Subhanahu wataala kasancewa wannan gidan rediyo mai albarka, wato Progress Radio, cika shekara 10 da kafuwa a wannan ƙasa ta mu Najeriya da kuma nan jihar Gombe. Muna ƙara godewa Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, sanya albarka, musamman shi da Ibrahim Biyu wanda ya kafa wannan gidan rediyo da shi da mataimakansa gabaki ɗaya. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da masu sauraro duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, sanya albarka a cikinsa. Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a jihar mu ta Gombe.
Progress Radio ɗin ta taɓa lashe lambar girmamawa a matsayin kafa da ta yi zarra wajen ilmantar da al'umma a shiyar arewa maso gabashin Najeriya cikin shekaru 10.